8 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya, gwamnonin Arewa maso gabas sun gudanar da taron tattara dabarun katse barazanar Boko Haram bayan dawowar hare-haren ƙungiyar. Jam'iyyun siyasa a Mali sun sake kokawa da yunkurin gwamnatin sojin ƙasar na rushe su. Alƙalman mutanen da suka mutu a rikicin ɓangarorin addini masu saɓanin fahimta a Siriya ya kai mutum 100. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnonin jihohin Arewa maso gabas a Najeriya sun kammala taron su wanda ya mayar da hankali dangane da matsalar tsaro, tattalin arziki da kuma batutuwa masu alaƙa da ci gaban yankin. Lura da tsanantar hare-haren da kan yi sanadiyar mutuwar mutane a 'yan kwanakin nan, gwamnonin sun buƙaci hukumomin tsaro da shugabannin al'umma su ƙara azama wajen tunkarar matsalar. Gadin rahoton wakilinmu Bilyamin Yusuf.
Dukkanin gwamnonin shiyar sun amince su ƙarfafa noma da kiwo da kuma samar da ayyukan yi ga matasa da yakar talauci game da buɗe kofofi ga masu zuba hannun jari. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine gwamnan jihar Gombe wadda ya fassara sanarwar bayan taro.
A matsayinmu na gwamnoni na wannan yanki, mu daɗa sa himma wajen sa kuɗaɗe da kuma bukatun mutane ta fannin aikin noma da kuma nemo tsaro na abinci da gyara muhalli da kuma ƙoƙarin sama wa yaranmu matasa kuma koya musu sana'a, waɗanda muna ga in aka yi da kyau zai kawo mana sauƙi.
Sarakunan gargajiya da suka halarci taron sun ce suna da gudunmawar da za su bayawa wajen tabbatar da nasarar kudirin gwamnati na tabbatar da tsaro. Alhaji Muhammad Abali Ibn Idrisa shine sarkin fika, shugaban majalisar sarakunan jihar Yobe.
Muna da role da taimakon da za mu yi wajen especially tackling wannan su Boko Haram da kidnappers da so wani abu. Da shike muna da mutane a ƙasa, ga hakimai zuwa bulama da sauransu, muna samun intelligence da za mu iya sharing gwamnoni da authorities da security agencies.
Alhaji Muhammadu Gadaka shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe, ya ce haɗin kan da gwamnonin ke yi zai haifar da alheri.
Muna da namu matsaloli a North East, kuma gwamnonin nan suka haɗu, insha Allah kullum muna samun sauƙi a wajen tattaunawa da ake fitowa da shi, kuma wanda yake reflecting har a ƙasa. In Allah yadda, ni na sani gaba kaɗan mutane za su fahimci cewa haɗin kai kullum ba abin da ya fi.
Al'umma na fatan gwamnonin jihohin za su aiwatar da shawararin da aka tsayar a wajen taron domin samar da mafita ga yankin. Bilyaminu Yusuf Damaturu, RFI Hausa.
Ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta a Najeriya, ICPC, ta bayyana cewa an karkatar da kashi 71 cikin naira biliyan 100 da gwamnati ta ware domin baiwa ɗaliban ƙasar bashin neman ilimi a jami'o'i. Hukumar ta gano badakalar ce bayan wani zuzzurfan bincike da ta gudanar a game da yadda shirin ke tafiya. Ko ya ɗaliban ƙasar ke kallon wannan matsala? Kuma Umar Hamisu Kofar na isa, tsohon shugaban ƙungiyar ɗaliban Jami'ar Bayero da ke jihar Kano a Najeriya, yana mai cewa.
Babu shakka muna cikin wanda muka yi bincike. Na je har ofishin Nelfund da ke Abuja domin ganin ya za a yi ɗaliban Jami'ar Bayero samu wannan bashin nasu. A cikin binciken da muka yi da kuma nazarin da muka yi shine ana riƙe abin da ake kiran shi upkeep, wato kuɗaɗen da ake bayarwa na duk wata-wata, sannan kuma ana yankan wani abu a cikin kuɗin da ake biya na registration. Ya kamata a ce gwamnati ta shi fito da wannan tsari, ta yi tsarin da na farko za a yaƙi rashawa da cin hanci, ai abin a buɗe. Amma yadda aka kudindine tsarin batun kuma wata zai ƙare ba ba ɗaliban na kuɗin su ba. Ko shakka babu almundahanar da ICPC take zargin akwai ta a ciki, ko mun tabbata akwai wannan almundahanar. Don haka muna ba wa gwamnati shawara cewa idan za a ci gaba da wannan tsarin, lallai a buɗa shi, a fitar da abin a ƙarara yadda kowa zai ga yadda ake abin da ake yi, da zama cewa kuma an shigar da hukumomin da su dinga sa ido.
To kalaman Comrade Hamisu Kofar na isa. Ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta ƙara yawan shekarun ritayar ma'aikata zuwa akalla 65 na haihuwa ko kuma shekaru 40 a bakin aiki, da nufin baiwa ma'aikatan damar bayar da cikakkiyar gudunmawar ci gaba da gina ƙasa.
Wasu ƙungiyoyin fararen hula a jihar Agadez ta arewacin jamhuriyar Nijar sun maka katafaren kamfanin haƙar ma'adanai Communication Orano mallakin Faransa gaban kotu kan zarginsa da ƙin biyan tsaffin ma'aikatansa haƙoƙinsu yayin rabuwa da su. A cewar ƙungiyoyin, suna buƙatar adalci kan yadda kamfanin ya gurɓata musu muhalli, sai kuma uwa uba ƙin biyan ma'aikatan adadin kuɗin da ya kamata a basu bayan sallamarsu daga aiki.